Amma tsakanina da Allah, ban taɓa fuskantar wani abu na alherin da wani ɗan siyasa ya zo ya yi a nan wurin ba.
In an yi ruwa ba shi da matsala. Mun gode, mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi.
Mai mota, musamman mai mota ma, in ya zo wucewa ta nan gurin ba wata tafiya da zai iya yi. Amma yanzu ka duba abin da arziki, yanzu mai mota zai iya wucewa da gudu, mai mashin zai iya wucewa da gudu.
To da Allah zai sa ce duk 'yan siyasa za su zama haka, to da wannan abun za mu ce abun alfahari ne a gare su, mu ma a gare mu.
Al'ummar unguwar Tagarji kenan da ke gundumar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano, bayan da wani ɗan takara ya gigita yankin da ayyukan al'umma. A baya mutanen sun bayyana yadda suke shan wahala saboda rashin kyan titi sakamakon zaizayar ƙasa, musamman da damuna, wanda hatta mai tafiya a ƙafa ma bai tsira ba, balle masu ababen hawa. Sai dai a wannan lokaci duk wahalar da suka sha a baya ta zama tarihi, har ma da tagomashi na yunkurin mayar da yankin tamkar ƙasashen Turai. Yankin na Tagarji dai wani yanki ne da ke tattare da dubban mutane, sai dai a baya an mayar da su saniyar ware, tamkar ba a mulkin demokaradiyya suke ba. Yayin da Matashiya TV ta kai ziyarar gani da ido tare da zantawa da mutanen yankin, dattawan unguwar sun shaida cewar fiye da shekaru 40 ba a taɓa samun ɗan siyasa da ya taɓa yin wani aiki domin amfanin al'ummar ba.
Gaskiya hanyar nan aka yi ruwa akwai matsala, yara sai an hayar da su da tsofaffi. Amma yanzu masu mashina suna wucewa lafiya lau, da masu ruwa da masu mota. Kowa in zai wuce in an yi ruwa ba shi da matsala. Mun gode, mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi.
Na kai shekara ta kai 30 a nan, kaga gidana nan wurin mai shayin nan. Amma tsakanina da Allah, ban taɓa fuskantar wani abu na alherin da wani ɗan siyasa ya zo ya yi a nan wurin ba. Daga tasawata daga Brigade dai na kai 30 a nan. Amma ban taɓa ganin wani ɗan siyasa da ya zo ya mana wani abin alheri ba, ko ba gaskiya ba. To wallahi ni ina godiya 100% a wannan bawan Allah da ya zo ya taimaka.
Wannan bawan Allah da ya mana gyaran wannan titi, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ya bashi kujerar da zai hau sama.
A hanya alhamdulillahi, mun gode, mun gode, Allah ya mai albarka, Allah ya bashi kujerar da yake nema, Ubangiji ya mana jagora na alkhairi.
Mutane mazauna yankin sun tabbatar da cewar ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa, Muhammad MD Hassan, shine ya yi musu irin wannan ayyuka na magance zaizayar ƙasa, samar musu da fitilun titi masu amfani da hasken rana da kuma fara samar musu da asibiti, duka da aljihunsa kafin kaiwa ga gaci. A cewar su, a wannan lokaci waɗanda suka daina zaɓe ma sun shirya har sai sun tabbatar ya kai ga gaci.
Amma yanzu irin wannan abun da yake mana ya kankaro ɗaya daga ciki, ina ɗaya daga ciki wanda ya kankaro zuciyata, na je na sabunta ƙuri'ata, kuma ba don komai ba saboda shi ne. A yanzu mu san da muka masa bai da wata kujera daga jiha zuwa federal, amma ga irin yunkurin da ya mana, ya zo ya fitar mana da hanyoyin ruwa wanda sakamakon da mai tafiya da kafa ma ya da gaske. Da idan ruwa ya zo nan, wallahi sai ka riƙe mace, idan dattijuwa ce, mace budurwa ko dai ta hakura ruwa ya ƙare kanan ta samu ta tsallaka. Yanzu fa alhamdulillah, ka duba titi gaba da bayansa, ga fitila. Yanzu da daddare idan ka fito sai ka tunanin a GRA kake. Ba wai ina idan ko dan tahi ba ne, ko da daddare ka zo ka haska titin nan, ka zo da daddare ka zo ka wuce, ka ga yanda wajen nan yake. To da Allah zai sa ce duk 'yan siyasa za su zama haka, to da wannan abun za mu ce abun alfahari ne a gare su, mu ma a gare mu.
Gaskiya a da unguwar nan yanda take, idan mutum ya taho ma tunani yake zai iya tsallake wani gurin ma ya je ko kuma a'a, kawai gashi nan dai. To amma gashi nan daga nan tun daga farko har ƙarshe babu inda yanzu ba zuba wannan abun ba. Ko da ce an yi bacci haka ma, mu ne da godiya akan hakan.
Ya zo ya haska mana unguwarmu da ke titan Tagarji cikakkiya, kuma sannan muna alfahari da abin da ya mana. Sakamako yanzu abin da ya mana, mu yanzu ya mana komai, mu yake ban mu bashi.
A da hanya ai wata da kyau, dan jarida, ai ko ba a gaya ma ba, da mai keke ma in ya zo wuce ta nan gurin, ko mai mota, musamman mai mota ma in ya zo wuce ta nan gurin ba wata tafiya da zai iya yi. Amma yanzu ka duba abin da arziki, yanzu mai mota zai iya wucewa da gudu, mai mashin zai iya wucewa da gudu, mai kuran ruwa ma ɗan garuwa wallahi daɗin turawa yake ji, baya shan wahala. Kwanmu da kwarkwatan mu, mazan mu da mata, da yaran mu da manya, in sha maka masha Allah, duk wanda yake Tagarji, alfarmar Rasulullahi sai mun je mun kaɗa ƙuri'an nan.
Masu zirga-zirga a hanyar su ma sun bayyana yadda suke jin daɗi bisa gyaran titin da aka yi.
Kafin da yake mutane, mu dai muna mai roƙon Allah Ubangiji ya bashi kujeran nan, kuma ci gaban nan da ya kawo mana cikin unguwan nan, in Allah ya so da ƙuri'an mu tasa ci, kuma bijahin Rasulullah daga nan har gwamna kai har shugaban ƙasa ma da yardar Allah. In Allah ya so yadda daga nan ya riƙe gwamna sai ya yi shugaban ƙasa bijahin Rasulullahi.
Shine ya taimaka Ya mana wannan hanya, ga har da wuta ma duk an haɗa mana.
Alhamdulillah, mun sha ta kuwa.
Mun sha ta kuma muna tabbace cewa mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ba kasafai ake samun 'yan siyasa da ke yin ayyuka kafin kaiwa ga mukamansu da suke nema ba. Sai dai hakan na iya zabarar da wasu 'yan siyasar domin koyi da irin wannan salo, ganin yadda dukkanin 'yan jam'iyyu daban-daban na mutanen wannan yanki suka ƙudurce shirin zaɓar wannan ɗan takara bisa yadda yake kyautata musu. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.